Kana amfani da WhatsApp wurin tallaka, ɗan kasuwa ne kai ko ƴar kasuwa ce ke, kina amfani da WhatsApp ɗinki wurin jawo ra'ayin kwastomominki. Wannan abubuwan da zan sharing suna da muhimmanci. Last time da na sharing makamancin haka wannan bidiyo ɗin, da dama wasu mutane kwastomomin suna tambayar su tura masa account number su saya. Wannan mistake yana cikin mistake ɗin da dama kake ko kike yasa da dama mutane ba su sayi ko kuma ba su patronizing abubuwan da kuke saidawa, especially idan kana amfani da WhatsApp status. Idan kana amfani da WhatsApp status, kana buƙatar wannan abubuwan da zan lissafo. Guda hudu ne. Na hudu daga cikin su shi yafi kowanne muhimmanci. Zan lissafa su da kuma yadda zaka fara amfani da su a WhatsApp ɗinka, kana samun result, kina samun result. Da dama ba kwastomomi bane ba ku da su. Kuna da kwastomomi, kuna da mutane suna so su, but yanayin yadda kuke marketing din da positioning din yana cikin dalilin da yasa mutane ba sa sayan abubuwan da kuke. Abubuwan nan da zan lissafo guda hudu ne, su ne kamar haka. Na farko cikin abubuwa guda hudu ne zaka fara yi shine, na farko shine what posting kaya da kuma price tag. Duk lokacin da kai posting abin da kake saida a WhatsApp, kai kokari da ƙasa wurin WhatsApp din ka rubuta caption din, ka rubuta kuɗin shi ko kuma amount abin da ake saidawa. Da dama mutane sukan so saya, but suna tunanin abin ya masa high ko abu. Wannan zai baka dama kai qualifying serious one da kuma unserious one. Kada ka ji tsoron shakkar rubuta price din abin da kake saidawa. Na farko kenan. Na biyu kuma daga cikin su shine ka ringa rubuta sold. Ma'ana, misali yanzu kina saida leshi, sai zamana wannan leshen da kika posting an saye shi, so ki sanya sold. Ki posting din shi yake rubuta mai sold, ma'ana an riga an siya. Wannan zai triggering attention wanda yake jinkiri ya ga cewa a to ashe abin nan ma ba ni kaɗai ke da ra'ayin irin shi, mutane na siya. From there zaki samu engagement. Na uku daga cikin su shine posting testimonial, ma'ana shaida ko kuma abin da kwastomomin da kika saida ma ko kuma ka saida ma abin suke cewa. Duk lokacin da ka saida ma kwastoma wani abin ka, yi kokari ka ce da Allah ya baka testimonial. Wasu za su iya baka naturally, wasu kuma sai ka tambaye su, sai ka ce su baka testimonial. Wannan testimonial da suka baka, ka posting ɗin shi, ka rubuta, zai nuna mutane cewa eh, abin da kake saida genuine ne kuma quality ne, ko mutane ma na siya har ma suna yabawa. Na ƙarshe daga cikin su, which is the most important thing, shine general price da kuma price ɗinka. Ma'ana, kasuwa ana saida abin nan 50,000, amma ku wurin ku kuna saida shi 40,000. Wannan zai sa mutane su gani, a to ashe wurin ku ma yayi sauki, unlike maybe in na gan shi a kasuwa ina tunanin da sauransu. Wannan su ne abubuwa guda hudu wanda ya kamata a ce ka gyara. Now, idan na sake zuwa WhatsApp na ga kin ingizo bayani game da product ɗinki ko kuma kin turo status ɗin nan guda 50 ba bayani, wannan karin ba ruwa zan watsa ba, ruwan zafi zan watsa mutum. So kuma ana jira sai an ce in following account din nan, a following account din nan, kuma ki sharing ma kawarki ko kai sharing ma abokinka in ka san dan kasuwa ne. In ko baka yi mai sharing ba, ila na cikin dalilin da yasa ba ma ka samu customers.